Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken A Gidan Marayu. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. A Gidan Marayu, babi na farko. Cikin tsananin firgici da kiɗimewa take kallon sa kwance warwas cikin jini ba tare da ko yatsansa yana motsawa ba. Mai da dubanta ta yi ga rigar jikinta da ta kasance doguwa pink, yadda ta jiƙe sharkaf da jini, tamkar an yanka saniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da bakinta kawai yake iya furtawa. A firgice ta yadda wuƙar da ke hannunta ta yi ƙofar fita gabanta na tsananin faɗuwa. Ta murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin, cikin sa'a ta ji ƙofar a buɗe take. Bata tsaya wata wata ba ta runtuma a guje tun daga third floor take gudu tana tsallakar matakala. Kasantuwar ko ina tsit duba da yadda dare ya tsala, ko ina shiru. Sai wadatar hasken lantarki a ko ina. Har ta sauko ƙasa babu wanda ci karo da shi ya ganta. Nan da nan ta yi azama ta fice daga main entrance ɗin shiga guest house ɗin. Ta yi ƙofar gate. Tana fitowa daga gate ɗin guest house ɗin titi ta tadda nan da nan ta shige waige-waige. Tana neman hanyar da za ta bi don tsira da rayuwarta. Hannun dama ta tana gudu sosai babu ƙaƙƙautawa. Har ta yi tafiya mai ɗan nisa ba tare da gajiya ba, ba tare da ta haɗu da kowa ba. Hangen hasken torchlight ɗin da ta yi ne gaban ta yanke ya faɗi. Tsayawa ta ɗan yi sannan ta juya da niyyar canja hanya. Kamar daga sama sautin murya an ce, "Ke, dakata a inda kike." Cikin kakkausan murya da sai da ko ina ya amsa kasantuwar dare ne. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru, firgicinta ya ƙaru akan wanda take ciki. Ji ta yi tamkar ta saki fitsari a inda take tsaye. Har suka ƙaraso inda take ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi saboda tsabar tsoro da firgicin da take ciki. In har ba mafarki take yi ba, to tabbas masu tahowa gare ta jami'an tsaro ne. Sandarewa ta yi a tsaye a inda take har suka ƙaraso wajen. Dukkan su ƙara haska ta suka yi daga sama har ƙasa. Ɗaya daga cikinsu ne cikin kakkausar murya ya jeho mata tambaya. "Ke, daga ina kike cikin daren nan?" Kallonsa kawai ta tsaya yi tamkar wata kurma, sai kyarma da jikinta yake kamar mai jin sanyi. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba har minti 2 suka shuɗe. Ganin ba ta da niyyar amsa masa tambayar sai ƙara jeho mata wata tambayar a karo na biyu. "Wannan menene a jikinki kamar jini? Na menene shi?" Kallon jikinta ta yi sannan ta ɗago idanuwanta ta sauke a kansa a karo na biyu ba tare da ta ce uffam ba. Sai zufa da ke karyowa daga jikinta tamkar ana watsa mata ruwa. Ɗan sandan da ke tambayar ta shi ya juyo ya kalli ɗaya daga cikin ukun da ke tsaye suna kallon ikon Allah. Ya ce, "Sergeant." "Yes sir." "Arrest her, ka sa ta a mota mu wuce da ita office." "Okay sir," ya ce sannan ya juya da sauri, cikin minti 2 sai gashi ɗauke da handcuff ya nufe ta don sanya mata. Dakatar da shi ɗan sandan ya yi, "Kada ka sa mata don ba mu da tabbacin ita mai laifi ce, kawai dai sa ta a gaba ka sa ta a mota mu je." Zaune yake akan tangamemen falonsa wanda ya sha kayan alatu na more rayuwar duniya. Tsayawa faɗa irin dukiyar da ke cikin falon kansa ɓata lokaci ne. Tunda aka kawo masa jarida ya kifa kansa da ita. Misalin ƙarfe 2 na rana ya kasa koda motsi a inda yake. Kishingiɗe a kujerarsa three-seater ya rintse idanuwansa ya lula cikin duniyar tunani. Ya rasa dalilin da ya sa yarinyar ta shiga ransa lokaci ɗaya. Yarinyar da ta kasance ba ta da gata ta taso cikin gidan marayu. Yarinyar da bai san asalinta ba amma ta shiga zuciyarsa ta yi kane-kane. Wanda har ya kasance babu ranar da za ta zo ta wuce ba tare da ya je ya ganta ba. Duk da ba samun ta yake yi ta yi hira da shi ba. Amma iya fahimtarsa yarinya ce mara son hayaniya. Ƙarfe 6 na yamma jiya ya je gidan marayu don ya ganta, amma hakan bai yiwu ba tunda ya shiga aka ce masa bata nan, ya tsaya jiran ta har 10 na dare amma bata dawo ba. To ina ta je, ina Fatima Zahra ta shiga? Haka kawai ya tsinci kansa cikin faɗuwar gaba wanda bai san dalilinsa ba. Fatansa Allah ya sa dai ba guduwa ta yi daga gidan marayu ba, don ko da ta gudu babu inda za ta je, don ba ta da kowa, ba ta da gata sai Allah. Ajiyar zuciya ya sauke tare da busar da iska mai zafi daga bakinsa. Idanuwansa ya buɗe waɗanda suka kaɗa suka yi jajir, ya sauke su kan jarida da aka kawo mishi ita. Awa ɗaya da ta wuce, jujjuya ta yake yi a hannunsa sannan ya buɗe shafin farko na jaridar. Yana buɗewa idanuwansa suka sauka a rubutun da aka yi da manyan baƙaƙe kamar haka. An tsinci gawar Yarima Habib a wani guest house da ke cikin gari, wanda aka yi amfani da wuƙa wajen caka masa a ƙahon zuciya. Bugun zuciyarsa ne ya tsananta ya ci gaba da karantawa hannunsa na rawa kamar an sa masa shokin. Bugun zuciyarsa ne ya tsananta ya ci gaba da karanta hannunsa na rawa kamar an sa masa shokin. Na'urar CCTV da ke maƙale a cikin ɗakin ta nuna fuskar yarinyar da ke da alhakin kisan dumu-dumu, hannunta ɗauke da wuƙar da ta yi amfani da ita.
Wajen caka masa a ƙahon zuciya, wanda ba za ta wuce kimanin shekaru 19 ba. Zumbur ya miƙe tsaye, kasantuwar hoton yarinyar da yake kallo a gefen rubutun ya yi dishi-dishi, amma hakan ba zai hana shi gane fuskar ta ba a kowane yanayi. Fatima Zara, ya ambata a fili. Duk AC da ke aiki cikin falon bai hana zufa keto masa ta ko'ina ba. Idan ba gizo idanuwansa ke yi ba, to tabbas wannan gawar ɗan uwansa ne, Yarima Habib. Jifa yayi da jaridar ya furta a fili. No, Fatima Zara ba za ta taɓa kisa ba, kisar ma ɗan uwansa na jini ta kashe. Anya Habib ne kuwa yayansa? Idan haka ne, me yasa ba a neme sa an sanar masa ba? Wayar sai janyo ƙirar iPhone 7 Plus, ya danna makunnin hasken wayar, sai ya ga a kashe take ashe. Kunna wayar yayi, ko kafin ya gama lalubo lambar da yake nema, text ya shigo kamar haka. Assalamu alaikum Yarima. Mai martaba sarki yana neman ka a fada da gaggawa. Idan har saƙon nan ya iso gare ka, tun cikin dare ake neman wayarka a kashe. Zuciyarsa ce ta tsananta harbawa, yana gama karantawa ya kwashe komai nasa ya fice daga falon ya bar gidan. Farida ta cika ta yi danƙan, baka jin komai sai sautin koke-koke da ke tashi daga ɓangaren da mata ke tsatsaye jigun-jigun. Sallamar sa fadar ce ta sanya kowa juyawa da kallonsa gare shi. Babu wanda ya amsa mishi, haka yake takowa a hankali har ya ƙaraso tsakiyar tangamemen falon da suke kira fada. Tsugunnawa ya gaban gangar jikin da ya gani a lulluɓe da zani. Ya sanya hannu ya janye mayafin. Take ya tozali da fuskar ɗan uwansa Habib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya furta a fili. Take zuciyarsa ta hasko masa rubutun jaridar da ya karanta ɗazu da fuskar yarinyar da ya gani. Lulluɓe gawar ya yi, miƙe jiki a sanyaya hanyar inda mahaifiyarsa ke tsaye. Tana sanye da lafaya ta yane jikinta, idanuwanta sun yi jajir, alamar ta ci kuka har ta gaji. Kallonta yake yana neman ƙarin bayani daga bakinta. Ita ma kallon nasa take, sannan ta buɗe baki a hankali ta ce, "Yadda ka gan shi haka muka gan shi. Jiya da daddare aka kashe shi, sai da asuba muka samu labari. Sannan aka kawo mana gawarsa." Rintse idanuwansa ya take ji wata juwa na ɗibarsa. Da ƙyar sai ta nutsuwarsa da ya kafe mahaifiyarsa da ido ba tare da ya ce komai ba. Yana zaune a ofis ɗinsa masinjan sai ya shigo da takarda haɗe da jarida. Ya tsugunna har ƙasa ya miƙa masa, ya sanya hannu ya karɓa. Sannan masinjan ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan takardar statement ce da aka rubuta game da kisan ɗan sarkin masarautar Barayar Zaki da aka yi jiya da daddare. Wannan jaridar tana ɗauke da bayanan komai." Ok kawai ya ce masa, ya juya ya fice ya rufe ƙofar. Glass ɗinsa ya gyara bayan ya gama karanta statement ɗin, sannan ya buɗe jarida ya karanta bayanin tsintar gawar da aka yi a guest house. Ƙasa kuma wani hoto ya gani wanda bai fito sosai ba. Ita ce yarinyar da ake zargi da kisan. Eye glass ɗinsa ya cire tare da ƙara kallon hoton da kyau. Tabbas wannan hoton ya yi kama da yarinyar da suka ɗauko a yawon patrol da suka fita jiya da daddare. Ƙara kallon hoton ya yi, sannan ya ƙara tabbatar da hasashensa.
Wayar salula ya ɗauko ya danna lambobi guda ɗaya cikin na biyu aka ɗauka saboda ya gyaran murya, sannan ya soma magana. Ranka ya daɗe Inspector, barka da rana. Barka dai ASP Aminu, me ake ciki ne? Ranka ya daɗe, takarda aka kawo min ofis yanzu wadda ke ɗauke da statement akan kisan da aka yi wa Yarima Habib na masarautar Barayar Zaki. Haɗe da takardar akwai jarida wadda aka buga da hoton gawarsa da kuma hoton yarinyar da na'ura mai ƙwaƙwalwa ta nuna dumu-dumu da alhakin kisan. Ranka ya daɗe, akwai wata yarinya da muka ɗauko jiya daga patrol ɗin dare da muka fita. Ina kyautata zaton ita ce yarinyar da ake zargi da kisan Yarima Habib. Ka tabbatar da abin da kake faɗa kuwa, ASP Aminu? Na tabbatar, ranka ya daɗe. To alhamdulillah, tunda haka ne yanzu a ƙara tabbatar da tsaro a kan yarinyar. Yanzu zan kira ka masarautar in sanar musu da cewar an ga yarinyar. To shi kenan, ranka ya daɗe. Na rantse da Allah, in har yarinyar nan ta shigo hannu wadda ta kashe min gudan jini na, sai na wulaƙanta rayuwarta ita ma. Sai an yi mata kisan wulaƙanci, ba zan taɓa yafe wannan yarinyar ba. Wayar ta ce ta shiga ringing lokaci ɗaya ta kai hannunta gefen kilishin da take kishingiɗe a kai, tana famar rizgar kuka tana sumbatu kala-kala. Kallon sikirin wayar ɗin ta yi ta ga baƙuwar namba ce. Ɗauka ta ta danna, sannan ta kara wayar a kunnenta. Daga can ɓangaren aka soma magana. Ranki ya daɗe. ASP Aminu ke magana da headquarter na 'yan sanda. Ina jin ka, ta ce a daƙile cike da isa da mulki. Yarinyar da ake zargi da kisan Yarima Habib yanzu haka tana hannun hukuma. Miƙewa ta yi zaune daga kishingiɗar da ta yi, cikin ɗaga murya ta ce, "Kana nufin an ga yarinyar da ta kashe min ɗana Habibu?" Eh, ranki ya daɗe. Bata ba shi amsa ba ta kashe wayar ta miƙe tsaye gaba ɗaya. Ido ya koma kanta da jin kalmar ta ta kashe na ganin yarinyar da ta yi kisan kai, kowa jiran ƙarin bayani yake yi. Mutuwar zaune ya a inda yake jin abin da mama babba ta ce.
Zuciyarsa ta shiga yi masa lugude tamkar za ta huda ƙirjinsa da fito. Allah ya sa dai ba ke kika yi kisan kai ba Fatima Zara. Wai ni kam Kulwa, tun jiya da muka tura yaran nan ne da shiru ba mu ga Fatima Zara ta dawo ba. Ga su Zainab da su Hauwa'u duk sun dawo an caske mana 'yan canjin mu, amma har yanzu yarinyar nan bata dawo ba. Fatima Zara, Allah ya sa dai ba taurin kai ta yi wa Yarima ba. Dan za ta aikata wannan shegiyar yarinyar mai kama da aljanu mai shegen miskilancin tsiya da taurin kai. Da ƙyar da ƙyar muka tura yarinyar nan ba a san ranta ba. Allah ya sa dai ba guduwa ta yi ba, don tabbas idan Fatima ta gudu daga gidan nan kashina ya bushe a wajen Yarima Kabir. Dan shi son ta yake yi da gaske. Ni tsoro na ma kada magana ta fito ya gane ɗan uwansa aka tura wa ita ya yi lalata da ita, don wallahi a tsorace nake. Murmushi wadda aka kira da Kulwa ta yi ta ce, in banda abinki Hajiya, mai zai dame ki? Bayan yarinyar nan ko ɓata ta yi babu mai neman ki, tunda babu wanda ya san kuna yin wannan harkar ta tura marayu neman kuɗi. Sannan ko ba ga Fatima Zara ba, ba wani abu da zai faru ko ba a ganta ba. Dama ba galihu gare ta ba, marainiya ce fa, ba uwa ba uba babu dangi. Wa ya sani ma ko cikin shege ne. Shegewa da dariya suka yi dukkansu har da tafawa. Hajiya ta nisa ta ce, ita ta sani idan ma bata yarda ya yi ta ƙarfin tsiya ko a jikina. Ni dai na caske 'yan canji na a aljihu, tunda ya daɗe yana kwaɗayin shegiya tana yi masa baƙin ciki. Sai jiya Allah ya ba mu sa'a a kanta. Hajiya, ai yarinyar ce ta wanku, don wallahi ko Zainab da manyan masu kuɗi da 'yan siyasa ke ji da ita saboda diri da kyau suke hutawa da ita, bata kai Fatima siffa ba. Fatima daban ce, Allah ya hore mata kyau da zati da diri. Na tabbatar Yarima sai ya dawo ya ƙara miki tukunci, dan shi zai ɓare ta a leda. Allah Kulwa, Allah ya sa ya ƙara min tukuici, ke ma zan san miki wani abu, don ke ma kina ba mu babbar gudunmawa. Amin dai Hajiya. Nan suka ci gaba da tattaunawa akan yadda suke gudanar da rayuwar safarar 'yan mata a gidan marayu, wanda hakan ya zame musu babbar sana'a da suke samun maƙudan kuɗi daga manyan masu kuɗi da 'yan siyasa. Tun da garin Allah ya waye take sintiri daga cikin inda suke zuwa bakin gate ɗin gidan, hankalinta a tsananin tashi. Ita babban tashin hankalinta bai wuce me za ta ce wa Yarima Kabir idan ya zo neman Fatima ba. Tun jiya da Sajiya suka fita da ita har yanzu ba a dawo da ita ba. Tsoronta bai wuce Allah ya sa dai ba kai ta suka yi a lalata ta ba kamar yadda ake ɗaukar su ɗaiɗai da ɗaiɗai ana raba su da budurcinsu saboda ba su da gata a matsayinsu na marayu. Bayan su ma 'ya'ya ne amma ba za su gushe ba. Suna addu'a akan a yi walƙiya.
A yi walƙiya halin kowa ya fito, asirin masu wannan al'amari ya tonu. Duk da bata jin akwai wannan rana da wannan al'amari zai faru, tunda ba su da gata sai na Allah. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga gangarowa a kuncinta wanda bata san tana yin su ba tunda ta haɗa kai da gate ta faɗa wannan duniyar tunanin. Alamar za a buɗe gate ta ji ta ja ta ɓoye a jikin bishiyar da ta yi wa gate ɗin ƙawanya. Wanda ta gani ya shigo a firgice ne. Tasbihi da kallon tsana hannunsa ɗauke da jarida. Zufa ta jiƙe shi sharkaf. Shaddarsa kamar an zuba mata ruwa. Bayansa ta bi da sauri don shi ne ya fita da Fatima da yamma. Wajen da Sajiya da Kulwa ke zaune ya nufa da sauri, ita ma tana biye da shi a baya har suka kusa isa wajen da suke kusa da kicin ne ta ruga ta ɓoye a bayan ƙofar kicin. Hajiya ce ta wurga mishi wani kallo irin na tsofaffin 'yan duniya ta ce, kai kuma fa Haruna kake ta mazurai kamar mara gaskiya. Hajiya, dole in yi mazurai don muna cikin babban tashin hankalin da idan maganar nan ta fito kashin mu ya bushe. Sai da Hajiya ta girgiza da jin abin da ya ce, amma sai ta riƙe ta yatsa na fuska ta ce, me kuma ya faru? Hajiya kenan. Me ma bai faru ba, yanzu ina cikin gari nake jin wani mummunan labari wanda ban gaskata shi ba sai da na ga wannan jaridar. Ya ɗaga jarida ya nuna mata cikin sauri ya buɗe shafin farko ya dago kai ya ce, Fatima Zara ta kashe Yarima Habib, yanzu haka an baza matakan tsaro ma ana neman ta. Wata majiyar ma an ce an ganta yanzu haka tana hannun 'yan sanda. Miƙewa Hajiya ta yi tsaye ta cire ɗan kwalin kanta, gashin ta dai cibiri cibiri ya bayyana. Ta ɗora hannu a ka ta ce, mun shiga uku. Tamu ta ƙare, kashin mu ya bushe. Ya aka yi mummunan al'amari ya faru Haruna? Ke dai bari ke dai Hajiya. Duk a ruɗe nake, babban fata na da burina bai wuce Allah ya sa dai lokacin da muka ɗau Fatima babu wanda ya ganta. Cikin tsananin tashin hankali Hajiya ta ce, akwai, domin ƙawarta Bilkisu ta gan mu. Kuma sai da suka yi sallama, kuma ina kyautata zaton Maryam ma ta gan mu don ita ma suna shiri. Kulluwa ta dafe kai cikin tsananin gulma ta ce, tabɗijan, lallai abin babban bala'i ne. Haruna ya nisa ya ce, yanzu duk inda Bilkisu take a je a nemo ta don Maryam mai sauƙi ce. Bilkisu ita ce ra'ayinsu ɗaya da Fatima Zara. Ana zuwa bincike za ta tona mana asiri don ta fi Fatima tsauri da shegen taurin kai kamar kwakwa.
Bilkisu da ke laɓe a bayan ƙofar kicin ta daɗe da sulalewa ƙasa tana zubar da hawaye. Kuka take yi sosai mara sauti mai matuƙar cin rai da ban tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da take maimaitawa kafin ta furta a fili. Shikenan Hajiya, sun yi sanadiyyar marainiyar Allah. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa da ta tuna da kalmar Haruna. Fatima ta kashe Yarima Habib. Idan bata manta ba, Yarima Kabir ya taɓa faɗa musu su su biyu ne maza wajen mai martaba sarkin masarautar Barayar Zaki. Shi da ɗan uwansa Habib wanda kishiyar mahaifiyarsa ta haife sa, sai ƙannensa mata biyu Afnan da Kausar. Su su huɗu ne yaran mai martaba, sauran duk yaran riƙo ne. Ji ta yi tamkar ita ce ta aikata kisan, jikinta nan da nan ya ɗauki rawa. Haruna ya kalli Hajiya ya ce, za mu rufe maganar nan ko da Fatima Zahra ta dawo gidan nan babu wanda zai ji mai ya faru, sannan za mu ɓoye ta idan har Allah ya sa ta dawo gidan nan. Nan suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar da ke shirin taso musu. Tunda labarin bayyanar wadda ta kashe Yarima Habib ya bayyana a masarautar, nan da nan labari ya karaɗe ko ina a cikin gidan sarautar, ko ina ya ɗauka, duk inda aka bi tsegumi ne ke tashi wajen bayi da waɗanda ba haifaffen gidan ba. Abin mamaki shine yadda aka yi ƙaramar yarinya ta kashe 'yar shekara 19. Ita kanta maman Yarima Kabir tunani take ya aka yi yarinyar ta taka cikin guest house na 'yan gidan sarauta har ta taka fat ɗinsa ta kashe shi. Wannan kisan akwai alamar tambaya a cikinsa. Shiru kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, sai istighfari take yi da carbi a hannu. Kaiwa da komowa kawai yake yi a ɗakinsa. Tunda aka yi jana'izar ɗan uwansa ya kasa zama cikin 'yan zaman makoki. Tunani kawai yake yadda aka yi Fatima Zahra ta je har guest house na masarauta daga gidan marayu. Ya aka yi ta je? Kai ta aka yi? Ba shi da amsar wannan tambayar sai ita Fatima Zahra. Babban tashin hankalin da yake ciki bai wuce yadda za a yi ya ga Fatima Zahra yi mata tambayoyin da suke a bakinsa wanda bai da amsar sai ita. Gumi ne ya ƙara karyo masa, ya sa hannu ya share. Ya rintse idanuwansa, soyayya tana ratsa sassan jikinsa, tana yi masa yawo a ko'ina. Ya za a yi ya kuɓutar da Fatima Zahra? Anya ba zai sa kakinsa na lauya ya tsaya mata ba? To ta yaya? Yayansa fa ta kashe, ya zai iya tsaya mata? Me za a kalle shi a idon duniya? Hannu ya kai sumar kansa da ke kwance luf kamar ya shafa mai. Ya shafo kansa zuwa sajensa tare da rintse ido. Ita kawai yake kallo a idanuwansa, baiwar Allah Fatima Zahra. A can station kuwa an sanya Fatima Zahra a gaba da tambayoyi. Wannan ya jefo mata, wannan ya jefo mata. Ita dai zaro ido kawai take ba tare da ta ce uffam ba. Sai zufa da take yi. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir tamkar jini ya kwanta mata a ido. Ba za ki yi magana ba sai kin ji azaba? Me ya haɗin ki da Yarima Habib da kika yi mishi kisan gilla? Wani ne ya sa ki? Ta yi shiru ba tare ta ce masa ƙala ba. Duk tambayoyin da aka yi mata ta ƙi amsawa. Sai rarraba idanu kawai take yi, zuciyarta tamkar ta fasa ƙirjinta da fito. Inspector ya ba da umarnin a mayar da ita a rufe aji. Ingiza ta sajin yayi tana tafiya da ƙyar hannunta ɗauke da handcuff. Shiryawa tsaf yayi tsaf da nufin zuwa gidan marayu. Daga nan zai je can station ɗin ya gani ko zai samu ganin ta a sirrance ba tare da wani daga cikin masarautar ya sani ba. Ni kam mama, ba mutuwar ya Habib kaɗai ce ta dame ni ba. Yaya Kabir fa ina ganin akwai matsala fa. Ɗago kai mama ƙarama ta yi ta kalli Afnan da ke wannan magana. Sannan ta yi murmushi ta ce, ni damuwa ta ba ta wuce kada ya sanya kansa a kes ɗin mutuwar yayanki. Har a ce shi ya kashe shi. Don ya hau sarautar Barazar Zaki. Girgiza kai kawai Afnan ta yi cike da damuwa ba tare da ta ce komai ba. Ta faɗa wani tunanin. A gidan marayu ya yi fakin motarsa, bugun zuciyarsa ya tsananta wanda bai san dalilin hakan ba. Tafe yake cikin mota yana direbin amma sam hankalinsa baya wajen. Gangar jikinsa ce kawai take tuƙin motar. Tunaninsa ya gama gushewa da lissafinsa ga wannan babban al'amari da ya faru. Mafita kawai yake nema. Minti-minti yana tsaki, zuciyarsa na tsananin ƙuna da zafi. Haka har ya isa tangamemen gate ɗin gidan marayu. Hon yayi da ƙarfi, mai gadi ya leƙo ta nan ƙofar gate ɗin sannan ya juya da sauri don buɗe masa gate. Wangale gate ɗin yayi gaba ɗaya ya koma gefe yana ɗaga masa hannu tare da miƙa gaisuwa. Hannu kawai Yarima ya ɗaga masa alamar amsawa, inda sabo ya saba da yadda Yarima Kabir ke amsa masa gaisuwa cike da ƙasaita da izza irin na jinin sarauta. Can gefen wata bishiya yayi fakin motarsa inda ya saba ajiyewa idan ya shigo, kuma waje ne ya kasance wajen zamansa idan ya zo. Ya daɗe a cikin motar yana waige-waige, wajen shiru sai kukan tsuntsaye, ko alamar giftawar 'yan mata da ya saba gani bai gani ba. Ya daɗe a wajen a cikin motar yana kalle-kalle ko Allah zai haɗa shi da ɗaya daga cikin aminanta na gidan, amma bai ga kowa ba. Ya kwashi kimanin minti 40 shiru babu wani labari.
Haka yi wa motarsa key ya juya jiki a sanye ya nufi hanyar gida. Hajiya Babba ce zaune da hadimanta a babban falonta inda take ganawa da mutane ake karɓar gaisuwa. Tana zaune ta miƙe ƙafarta ɗaya daga cikin bayanta. Tana ɗan matsa mata ƙafa, idanuwanta a rintse. Zuciyarta na tsananin tafasa ta jiyo sallamarsa. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke a kansa. Take ta ji tausayinsa ya kama ta. Yadda ya rame lokaci ɗaya ya fita hayyacinsa saboda mutuwar ɗan uwansa. A hankali ta buɗe baki ta amsa da alaikas salam. Tsugunnawa ya har ƙasa ya dukar da kansa cikin sanyin murya ya ce, "Barka da warhaka mama." "Barka dai Kabir." Ƙara dukar da kansa ya cikin girmamawa ya ce, "Ya ƙarin haƙurinmu?" "Haƙuri alhamdulillah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, amin." Jim kaɗan ya miƙe har ya juya ta tsaida shi, "Kabir." Ta kira sunansa. Tsayawa ya jim kaɗan sannan ya juyo a hankali ya tsugunna ba tare da ya ce uffam ba. Bata damu da rashin amsawarsa ba ta ci gaba da magana cike da ƙasaita da gadara. Wannan karon magana take yi sama-sama. "Kabir, ina so kai za ka ja ragamar shari'ar ɗan uwanka Habib. Ina so ka sa kakinka na lauya, ka hau aikinka, ba na so a raga duk wanda ya yi wannan aika-aikar. Ko wace ce ta kashe maka ɗan uwa, ka tabbatar da ka bi wa ɗan uwanka haƙƙinsa. Na san kai gwani ne wajen shari'a kuma babu wanda ya dace da wannan shari'ar sai kai. An jima nake so ka je can station ɗin ka bincika mana yadda ake gudanar da bincike akan yarinyar, a ƙara ba ta tsaro saboda kada ta tsere. Na lashe takobin duk wanda ya kashe min ɗa, shi ma sai an kashe shi ko ɗan gidan uban waye." Wani irin firgici da tsoro ne ya ziyarci zuciyarsa a karo na farko a rayuwarsa. To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.